Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga, ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Kwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku.
Rizoli
Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Godiya ta tabbata ga Allah da samar da hamshakin sabuwar duniya. Tabarakallah Layout gina tankama tankaman gidajen alfarma na sayarwa, samfuran komai an zuba, ga waɗansu ƙayatattun ƙananan gidaje kuma ɗaki uku uku da falo da yalwataccen wurin parking. Tabarakallah Layout akwai ingantaccen asibiti, ƙayataccen cibiyar motsa jiki, tankamaiman police station, tituna sala-sala, fitilu haske kamar a Turai, masallatan hamsu salawat da na Juma'a, cibiyar wasannin yara saka su walwala, makarantar Islamiyya, ofishin kashe gobara. Me kuke jira? Ku yi hanzarin turmutsu mutsun zuwa mallakar gidajen zamani da filaye a wani sabon farashi mai sauƙin gaske. Tabarakallah Layout na nan kan titin Gwarzo Road kusa da Janguza. Kuna iya tuntuɓar su ta 08033335673.
Ko 08068123402. Tabarakallah Layout, natsuwa, kwanciyar hankali da nishaɗi a cikin sabuwar duniya.
Na faɗo shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so a yi kuka. Yayye, ban so a yi kuka. Na ce ban so a yi kuka.
Labarin duniya kenan, wata rana a yau da rawa, wata rana ko a yau kokawa.
Likita, abin da ya faru tsakanina da mijina, na faɗa kuma zan sake faɗa. Tsautsayi ne, don da na san zai kawo shi zuwa ga asibiti, da ban faɗa ba wallahi.
Allah sarki.
Ba ma mijina ba, kowaye kai ko maƙiyina ne. In har na san in na furta magana za ta cutar da shi, gara ni in bari ni ya cutar da ni. Ba zan taɓa amayar masa ba.
Allah sarki. Wato na ji daɗin jin wannan bayani daga gare ki. Dama na kira ki ne saboda gobe za mu iya sallamansa, kuma na ga tare kuke ba dare ba rana. To shi yasa na neme ki saboda in daɗa jawo hankalinki kan cewa don Allah a kiyaye. Saboda abin da baki sani ba shine mijinki yana son ki fiye da yadda ba kya tsammani.
Na sani, likita.
To gaskiya ina so ki ƙara sani akan sanin da kike da shi. Saboda a halin yanzu rawan da za ki taka akan lafiyarsa, inda za a tara duk likitocin duniyan ba za su iya taka irin wannan rawan ba.
Insha Allah za a ƙoƙarta.
Ha, ha, yaya? To ai ba lokacin tashinsa ba ne. Yaya! Yaya!
Me faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene?
Dakta! Dakta!
Sani mai nasara. Mun shiga uku.
So Hajiya, ina fata maganganun da muka tattauna bai bata miki rai ba, ko in ce ba zai bata miki rai ba, saboda na lura mijinki baya son ganin bacin ranki.
Ko kaɗan. Ai na san kun yi hakan ne saboda lafiyar mijina. Kuma wallahi ban ji wani abu game da abin da ka faɗa ba.
Ba damuwa.
Allah zo mu. MD zai mutu.
Calm down ne ke.
Zai mutu.
A kin ga ke gada kin tsaya sai mu.
A'a.
Ka ce me ya faru?
Wallahi tallahi haka kawai yana kwance. Kawai muka ga ya fara fisga. Can idanunsa suka yi ja suka juya.
No, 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 no. Akwai dai wani abu, ba zai yiwu haka kawai a ce no akwai wani abu.
Wallahi dakta, haka kawai. Wallahi yana bacci fa, bacci
Kaga, call all the doctors available.
Available. Zo, zo, zo.
Ina? Okay.
Kin gida me ya same shi? Wallahi ban sani ba, haka kawai.
Ah, me nake? What is this?
Inna lillahi yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina doctors da nace, where are they? Doctors, everyone, anyone, kuna ina? What? Eh, kai kira poachers da wuri, kai kuma cire drip ɗin nan.
Poison ne kaɗai zai iya mai da mutum haka.
Doctor, poison.
Kin ji ni ne? Eh, poison muke suspecting ya abin.
Maryam! Doctor! Maryam!
Zo mana.
Maryam!
An emergency, ki duba.
Maryam, doctor!
In ya kama ki je ki kira wasu a zo a ɗauke ta, ni zan ji da nan.
Maryam!
Okay. Transfer him to dead bed. Oxygen. Oxygen.
Yawwa.
Our BP cuff.
Give him anticonvulsant. Connect him to oxygen, please. Rush 1 liter of normal saline. Yeah. Prepare for intubation. Maintain seizure sat. Let's rush things, people. Let's do this. Pick up, pick up, please.
Dr. Fadil? Hello? Sorry, sir.
Dr. Asia, come back now. This is urgent. One of our patients has been poisoned.
Oh my God. Right now, sir. Inshallah.
Of course. Me ya kamata mu yi?
Sedate him.
We have done that. Mun wuce nan.
Okay, give him activated charcoal, sir.
Shi ma mun yi, we have done that too.
Buɗe hammata.
All right, take a sample of his blood, urine, and saliva. Gani nan zuwa yanzu, sir. Thank you so much. I'll be on my way right now. Thank you.
All right, to ba damuwa, we are on it.
In za ka so mutum, so shi dan Allah, ba wai domin komai ba. Wata rana mu ne, wata rana.
Ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu ba abin da zai same ta. Bari ta samu bacci, kwakwalwarta ta ɗan huta.
Jin da ne ya shiga wani hali yanzu nan. Kuma in ta farka bai warke ba, komai zai iya faruwa.
Sai ki yi ƙoƙari ki rarrashe ta. Insha Allahu in aka yi sa'a mijin nata zai rayu.
Kin ga yadda yake yi kuwa? Anya zai warke?
Insha Allahu. Ana zargin allurar da aka masa ko kuma drip ɗin da aka ɗaura masa, ɗaya cikin biyu yake da illa. Ki haƙuri, Allah ya bata lafiya.
Amin.
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi?
Kamar da gaske ne ko mafarki nake.
Salamu alaikum, Jamila.
Umma, muna cikin wani hali.
Subhanallah. Me ya faru, Jamila?
Mai Nasara ne ya rikice. Ga Maryam kuma tana kwance a kusa da ni. Umma, mun shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya jawo haka, Jamila?
Ban sani ba, Umma. Su ma likitocin duk sun rikice. Umma, mun shiga uku.
Suna ina haka? Umar, Musa, ina kuke? Ina kuke ne? Ku zo nan. Maza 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 maza, ku zo ku raka ni tasha, maza maza.
Tasha kuma, Umma? Yanzu kuma ina zaki je?
Abuja za ni, Maryam da mijinta ba su da lafiya. Maza maza ku zo ku raka ni.
Gaskiya Umma, da kin ɗan yi haƙuri, dare ya yanzu fa, ƙarfe 7 fa saura.
Umma, yanzu in kika je Abujan wa za ki samu?
Ga Jamila, ga Faruk. Kai, je ka nemo min keke, kai kuma zo da Allah mu je, ka je ka taya ni in shirya. Haba da Allah.
Ina za ka je?
Baka ji ta ce in kira dai.
Amma baka da hankali ko? Da wannan daren za mu bari ta tafi Abuja, ta kama hanyar Abuja? Mu je wajen.
A gaban mu fa abun ya faru ni da Jamila. Can ya fara motsi. Daga baya fara wani iri. Idanunsa a take suka fara juyawa. Oh my God. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awwal. Bayan kai suwaye suka shiga wannan ɗaki?
Ba kowa, Lawan.
Awal. Bayan kai babu kwata-kwata ba wanda ya ƙara shiga cikin ɗakin nan.
Wallahi ba wanda ya shiga. Sai ita Hajiya Maryam, sai Jamila, sai kuma Muhammad Hassan, wanda suka yi ta wasa da shi. Ya ce mai jikinsa da sauƙi, zai iya tafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai jarabawa iri-iri. Allah, Allah ka ba wannan bawan Allah ikon cinye jarabawan nan. Allah ka ba shi hikima da juriyar cinye wannan jarabawa.
Amin Allah.
Mu kuma Allah, Allah ka jarabe mu yadda za mu iya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaushe aka kawo shi?
Jiya.
Akan wani case ne?
Acute heart disease.
What was the cause?
Well, an ce dai kamar sun yi faɗa da matarsa jiya.
Oh, women.
Ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima wanda ya samu sahalewa daga hukumar NAFDAC. Maganin yana yakar matsaloli kamar haka: ciwon sanyin mata da kuma ciwon sanyi na maza, wato infection. Musamman matsalar sanyi wacce take kawo rashin sha'awa, rashin kuzari, jin zafi yayin mu'amala, ko kuma ɗaukewar sha'awa ga baki ɗaya, ko kuma sanyi wanda yake taɓa ƙwayoyin halitta na namiji ko kuma na 'ya mace, wanda hakan yakan kawo rashin haihuwa. Cibiyar Alhikima ta tanadi wannan magani ne domin bawa al'umma. Ana samun maganin ne kadai a inda rassansu yake a Najeriya ko kuma a jamhuriyar Nijar. Ana amfani da maganin ne tsawon sati 2 ko kuma wata ɗaya. Sai dai kar karɓi magani a hannun 'yan talla da sunan Alhikima. Haka kuma kar ku karɓi magani a wasu shaguna da sunan Alhikima, sai dai ku je rassansu ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu a lambar waya da kuke gani. Cibiyar magani ta Alhikima, muna godiya.
Masu cutar sanyi sai ku zo nan Alhikima. Masu hawan jini ku garzayo ku zo Alhikima. Matsalar haihuwa ku garzayo ku zo Alhikima. Shafar aljanu da na kuma.
Allah ya kiyaye ka.
Kamar 'yan TikTok nake gani ko? Abba MD, Abdul BK, Bilkisu Bili ko?
Yarbawa.
Exactly. Lafiya na gan ku wujiga wujiga haka?
Wallahi Alhaji, yari muka zo ka bamu saboda gari ya ƙone gaba ɗaya.
Wannan lamari sai dai mu ce lakamta sun malakamta. Na yi niyyar da na dan baku wani abu, amma gara kawai in baku hanyar da kuma sai dai a roƙa a wajen ku ba dai ku roƙa ba. Shine mutuncin mutum. Wannan hanyar ba komai bace illa BBK data.
BBK data?
Kwarai kuwa. Da kun shiga Play Store ko App Store za ka yi downloading ɗinsa. It's simple and clear. Idan ka buɗe wannan application ɗin kai rijista da shi, za ka ringa siyarwa da followers ɗinka data, kuma data su tana da inganci da quality. Idan kana da kati tsugugu a layinka, za ka iya juya shi ya koma kuɗinka na banki. Na ba ku wata ɗaya, zan ga yadda BBK data zai canza muku rayuwa.
Where are you? Call Alhaji for us.
Daga ganin ku rayuwarku ta canza.
Ai a halin yanzu ma mu agent ne na BBK data.
Muna sayan ma da fans mu kuma sannan mu muna sa muna amfani da shi.
Muna biyan kuɗin wuta da kuɗin jarabawa. Hakan yasa muka zo yi maka godiya.
Ina sa ran nan da wata ɗaya da motoci za ku zo mu kowanne ɗaya daga.
A kamata dai ku ɗan yaga wani abin ɗan. An si wannan dala ne, ba mu da naira. BBK data alheri ne.
Wai umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a cikin? Mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske. Domin Dahir Kori shine sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ina fara nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to, ko dai ba santi ne ba, dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Gaskiya wato wannan kana hutawa.
Allah ko?
Salamu alaikum.
Yaya tun ɗazu na saka aje a tura abin nan, har yanzu kuma abin nan bai shiga ba?
Kafe ɗin da ka tura ni ɗin data babu. Salamu alaikum. Ɗan ka daɗe. Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ina ganin sa, ina ganin sa, ba inda ka tura shi nan ya je ba, ba nan ya tafi ba.
Ɗan ka daɗe, Allah ya tsine wa munafiki.
Allah ya tsine wa maƙaryaci.
Amma kai ina na tura ka?
Wallahi ranka daɗe wannan muna.
Jaka da ta je wallahi.
Ya isa. Wai duk me ka wannan maganganun ne haka, ban fahimta ba.
Tun ɗazu na tura shi. Da je a tura min document. Tun ɗazu fa nake jiran sa, amma har yanzu document ɗin bai shiga ba.
Wannan ai laifin kai. Nan fa na tura ma application Cool Data Block, na ce ka dinga amfani da shi domin zai sauwaƙe ma abubuwan ka ne da gobe, NEPA bill da wani document, yanzu za ka sauke hankali kwance da siyan data ɗinka.
Kana ji na ko? Lallai lallai yanzu nan. Duk yanda za a je a saka ma application ɗin.
Tare za mu
A ranka ni ba. Ina kuma za ku je? Yanzu yanzun nan zan shiga cikin Play Store ɗauko ma wannan application ɗin na Cool Data Block domin ka yi amfani da shi.
Lallai an sake inganta application ɗin Cool Data Plug.
Samun sauƙin biyan kuɗin NEPA da sauran utility.
Ku yi downloading na Cool Data Plug.
Samun data mai sauƙi kuma mai inganci.
Haka kuma idan har ka kawo mutum guda
ya sauke Cool Data Plug a wayar shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, Cool Data Plug, Cool Data Plug.
Ya Dr. Zubi, Dr. Asiya ta ɗauki ta. You're welcome, Doctor.
Thank you, sir.
Kin gan shi. Ɗazun kama kaman za mu rasa shi. Baya responding gaba ɗaya kuma numfashin ma sama-sama.
Amma dai yana numfashi ko?
Gashi yana yi.
Let me see.
Kun ɗauki sample ɗin blood ɗinsa, fitsari da kuma saliva?
Tun ɗazu.
Suna ina?
Suna lab.
Bari in je lab ɗin. Idan mun yi sa'a, za mu yi detecting wani poison ne aka yi amfani da shi, but before then, duk wani antidote da bamu da shi a tanade shi, ya kamata su zama ready. In fact, akwai waɗanda za a yi amfani da su a kansa yanzu.
Ba damuwa.
Ita za ta biyo ni, zan rubuta mata wanda za ku yi mishi amfani da shi yanzu, za su taimaka kafin mu san wani poison ne.
It's alright. Ba wani abu. Step on it da Allah.
Doctor.
Yes, doctor.
Ina magungunan da aka yi amfani da su, all the medicine, IV, IM da kuma oral ɗin?
Duk suna lab ai. Komai yana lab.
Let's go.
Kai. Ikon Allah. Ai rayuwa kenan. Wato haka Allah da ikonsa. Tun ina yaro Bahaushe yake faɗan kalmar nan na ƙi yarda da ita, sai da yanzu girma ya kama ni.
Gaskiya ne.
Inda Bahaushe yake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature.
Gaskiya ne.
To ta faru a kaina.
Gaskiya ne.
Za ma baka yarda dare ɗaya Allah kan yi bature ba?
Bala, ya kake ni ma kai wasa da imani na? Kai dai ka san na fi ka sanin Allah. Kuma ni na yi imani kumfe kun ɗinsa ta fi ƙarfin komai.
Gaskiya ne. Da alama fa ina ga Bala baya son ci gaba da cin naman nan.
Kyale shi, ai ya ci gaba da min wannan abun. Kaga in na tafi Abuja wajen ɗana, to ranar duk da zan dawo, in na tashi dawowa, tsaraba ta musamman taku. Kai kuma mu ci gaba da yi. Tun da haka kake so.
Gaskiya ne. Ha, ikon Allah. Dan Juma, yau kai ne da mota taka ta kanka. Sai na tuna lokacin da aka ƙwace motarka wanda kake taxi da ita. Na sha rokuna sai na ganka kana kuka haɗa fata majina.
To ai Allah kenan. Ai Allah kenan. Yanzu shi mugun da ya min abin da ya min, yanzu yaya take? Kuma kai ka san wannan motar dai ta fi wacce ya karɓe a hannuna.
Gaskiya ne.
To so nake in samu lokaci. Duk wannan tsadan man zuwa zan in zuba mai in je har ƙofar gidansa, ba kuma zan kashe ta ba. Tana diri. In sa a yi sallama da shi. Ha, arziki wasa ne?
Gaskiya samun yarinya irin wannan a dangi ba ƙaramin arziki ba ne. A ce yarinya a gidanmu ta jawo attajiri irin wannan. Kai.
To idan kana buƙatar haka, ka cika yawaita sallar dare. Kwana nake a tsaye.
Kai. Allah, to daga yau zan fara.
Arziki ai ba ai arziki ba banza ya saman ba. A kai. Wannan yaron Umar ba saba kira na kai ba. Halo?
Assalamu alaikum kawu. Dan Allah kawu ka zo yanzu, wallahi Umma ce ta fito yanzu wai za ta tafi Abuja.
Ina zuwa. Ina jinka.
Mu fa ba mu sani ba, amma dai kamar Anti Maryam ne bata da lafiya ita da mijinta.
Inna lillahi wa inna raji'un. Me ya same ta? To kaga, kar ka bari ta fita, gani nan zuwa, ka kulle gidan. Gani nan fa.
Dan Juma. Me faru daga ɗaga waya na ganin da nan ka rude?
Mai ƙashin arzikin gidanmu ce ba lafiya, da shi kansa silar arzikin.
Kai kai kai.
Kaga kuwa gaba ɗaya dole hankali ya tashi.
A baka ci ta zama ba.
Yawwa, da Allah ina zuwa.
To shikenan. Ina biyan da ake ciki da Allah mu yi waya.
Zan dawo. Karfa tashi. Ka kuma gaya musu sai na da zan biya. Sai in za ku ƙara sai ku ƙara abin da za ku ƙara. Amma a samun koda a aje. Don Allah.
Ku buɗe min ƙofa. Umaru, ba za ku buɗe min ƙofar nan ba ne wai?
Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, wallahi ba za mu iya barin ki da daddaren nan ki fita ba.
Musa. Na umma. Buɗe min.
Kar ka yadda ka buɗe ƙofar nan. Dan Allah dan Annabi Umma ki koma cikin gida, kar makwabta su zo su taru su yi zargin wani abu ne. Dan Allah dan Annabi ki koma.
Ba dai kun raina ni ba, to shikenan ba.
In dai ya mai nasara ya kai gobe, wallahi tallahi kawai gwara mu fara shawarin yadda za mu fitar da shi mu kai shi babban asibiti.
Wannan ce magana ce aka.
Kamar yayin da ya kai gobe, ai insha Allah babu abin da zai hana shi kaiwa gobe.
Da yardan Allah, insha Allah MD sai ya wuce gobe ma.
Lawan, wallahi tallahi ni abun tsoro yake bani. MD mutuwa ne take ta kai masa hari ta ko'ina. Kuma wallahi, wallahi ni laifin matarsa nake gani.
Subhanallah. Haba Awwal. Ya zaka ce kana ganin laifin matarsa? Ita fa mutuwa kaddara ce, kuma kan kowa take, in ta zo kuma ba a iya canza ta.
Awal, matar MD ba ta da laifi. Kuskure ne ta aikata wanda kowa zai iya aikata irin wannan kuskuren. Kuma ka duba ka gani, duk cikinmu waye shiga irin tashin hankalin da ta shiga? Har su ma ta yi saboda halin da ya samu MD.
Su ma ta yi ko?
Ƙwarai.
Ni wallahi tallahi hankali na gaba ɗaya fa na kasa yadda da ita ne wallahi. Dakta!
Dakto, yaya mai jikin?
Jiki alhamdulillah, we have everything under control.
Dakta, dan girman Allah ka tabbatar min da zai rayu.
Ni fa doctor ne kawai. Ina iya yin abin da zan iya yi ne. Ba na ba da tabbacin rayuwa ko mutuwar mutum. Ko da kuwa a ce da lafiyarsa. Ballantana kuma wannan bawan Allah da yake cikin matsanancin ciwo irin wannan. Da Allah, if you will excuse me. Ina da abin da nake so na ji.
Kana ji dakta, dan Allah mu yanzu kawai maganin da muke so da kai, yiwuwar mu ɗauke shi daga wannan asibitin mu kai shi babban asibiti a ƙasar waje, inda wani asibitin da ka sani a je a kula da lafiyarsa. Ni ina ga hakan zai fi mana.
No, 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 no. Ai ɗauke shi daga wannan asibitin a halin yanzu ba abu ne mai yiwuwa ba. Amma na lura akwai information ɗin da ya kamata in baku. Come, come with me please. Come, let's go. Okay. All right. Wato abinda Alhaji yake buƙata yanzu is 24 hours monitoring. Kuma duk wani yunkuri domin a gusar da shi daga wannan asibitin zai iya janyowa mu rasa shi.
To amma dakta, ko a nan kuna da isasshen kayan aikin da za ku yi kula da wannan rashin lafiyar nashi?
Of course, muna da komai da komai. Kuma daga zuwan Dr. Asiya ma zuwa yanzu yana samun lafiya sosai. Na san ba ku san wace ce Dr. Asiya ba. Ɗaya ce daga cikin likitocinmu da ke da shaidar ƙwarewa a harkar toxicology a duniya. In fact, a halin yanzu da muke magana, in dai a ƙasar nan ne, zai yi wuya ku samu likita wanda ta san harkar rashin lafiya da ke da alaƙa da guba ko poison irinta.
Ya dai tabbata guba ce a jikinsa kenan, dakta.
Muna bincike a kai, kuma locally Dr. Asiya is there, tana yin duk wani abin da ya kamata. Wato a halin yanzu duk inda za a kai Alhaji zai yi wuya a samu likita wanda yake da ƙwarewa kamar Dr. Asiya. A ƙasar waje ta yi karatu, kuma ta karanci kwasa-kwasai da dama a harkar likitanci. In fact, su kansa a ƙasan wajen sun nemi su riƙe ta a Germany, amma ta ƙi, ta tsaya ƙyam, ta zaɓi ta dawo gida. Saboda haka toxicologist ce ta gaske, kuma in Allah ya so ya yarda Alhaji zai samu lafiya.
Allah ya sa.
Amin ya Allah.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku a kan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna Newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna siyar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng.
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, da kuma daukewar sha'awa, da ciwon jijiyoyi, da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C, da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai? Ina ta kira ga tun ɗazu ka toshe kunnen ka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ɗin ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
MM Haruna English Academy. Shararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.
Haruna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android ba.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji ba da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
No. Ya kamata na kai na faɗa.
Assalamu alaikum.
Ya jikin nasa?
Da sauƙi, kuma alhamdulillah likitoci ma sun sai mana zai iya rayuwa.
Ya jikin ita Maryam ɗin?
Ai bacci kawai suka saka ta. Amma tunda jikin mijin nata da sauƙi, na san insha Allah in ta farka za ta ƙara jin ƙarfin jikinta.
Allah ya sa.
Amin.
Amin. Ya fara magana ne?
Wallahi ma ba mu sani ba. Amma dai mun likitoci sun gaya mana cewa jikin na da sauƙi.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin amin.
Hanyar Abuja da rana ma ya ta ƙare, bare da daddare. Haba, yaya Aisha, ki kwantar da hankalinki. Idan fa hankali ya tashi, to hankali ake amfani da shi don ya kwantar da shi.
Kai ma yanzu kawu ka goyi bayan in zauna a gida kenan. Bayan ban san halin da Maryam take ciki da mijinta ba.
Ba wani hali da suke ciki sai alkhairi, kuma in Allah yadda ba abin da zai same su.
Allah ya sa.
Ni tafiyar dare ce ba na so a wajenki. Kin ga? Ina fita daga nan. Zan ɗau mota ta in je in cika ta da mai. In ya so gobe in Allah ya kai mu Asabar fari sai in zo in ɗauke ki sai mu tafi tare.
Motan wa za ka sha mai?
Anta Aisha kenan bakin labari. Ai Alhaji Mai Nasara shine ya yi mana aike ni da yaya Ramatu. Kin ga yau ɗin nan? Da ƙarfi na na tashi. Yini na yi ina hada-hada. A yanke kula za ki ga ɗan juman ba irin ɗan juman shekaran jiya ba ne.
Amma ɗan Juma Allah ya sa dai ba roƙonsa ku kai ba.
Roƙo kuma? Ah, haba. To, banda abinki Anta Aisha. Irin su Alhaji Mai Nasara fa mutane ne mutanen arziki. Mutane ne wanda a cikin al'umma samunsa sai an yi da gaske. Mutum ne wanda yake Allah Allah ya ji ya yi maka alheri. Ni dai abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Kada ki sa wata damuwa a ranki kwata-kwata. Kuma in Allah ya so yarda, za mu je mu riske su cikin ƙoshin lafiya ba tare da wani abu na ɓacin rai ya same su ba.
Allah ya sa.
Ah, kai Umar, kaga wannan abin da kai ka kulle gida kana ta fita, ka yi daidai a matsayinka na ɗa. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ma albarka, Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Yawwa.
Umaru, kira min Jamila a waya.
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar da gaske ne, ko mafarki nake yi? Kada dai labari na kenan, labari na.
Hello? Ba zan samu zuwa ba. Bai cika ba, don likitocin masu ce zai iya rayuwa.
Ta yaya za ki ce zai ci gaba da rayuwa? Ko dai baki zuba ruwan acid ɗin ba ne?
Na zuba fiye da yadda ka ce. Don ma haka yanzu kaɗan ya rage da ya rage a cikin kwalban.
But ta yaya za ki ce zai ci gaba da rayuwa?
Ban sani ba. Zan kira ku zuwa anjima.
Ka ji wai zai ci gaba da rayuwa, wai likitoci sun ce zai ci gaba da rayuwa.
Alaikum salam. Dakta, ya aka yi?
Ga daga inda matsalar take.
Ban gane ga daga inda matsalar take ba. Ina wannan is the same drip da muke amfani da shi akan dukkanin wani patients da muke da shi a cikin asibitin.
Tabbas, Doctor, wannan drip ɗin yana ɗauke da guba, chemical acid, wanda ga dukkanin alamu injecting ɗin shi aka yi a cikin ledan nan.
Ha. Me kike nufi ne, Dakta?
Ina zargin akwai wani shiri da ake yi domin kashe wannan bawan Allah. Kuma tabbas akwai insider wanda zai iya kasancewa ɗaya daga cikin ma'aikatanmu.
How sure are you about this?
Very sure. Because na sa an je an gwada dukkanin drip da suke cikin pack ɗin da aka ɗauko wannan drip ɗin. They are all pure and clean. Wannan ne kawai yake ɗauke da guba. Sannan akwai huji da aka yi da allura. Saboda haka wanda ya je ya saka wa wannan bawan Allah wannan drip ɗin, dole shi za mu zarga.
This is serious. Amma an samu antidote?
Ya, an samu.
Kuma how do you see the situation? Kina ga zai rayu?
Insha Allah.
Hello, sir.
Hello? Wai waye kuka assigning ya kula da ɗakin Alhaji Mai Nasara? Ina so in san waye evening.
Abdul ne, sir.
Yana ina?
Ya tashi yanzu zai tafi gida.
Ku tsaye da shi. Ku kuma gaya mai ina son ganin shi yanzu yanzun nan.
Okay, sir. Nafisa,
Da Allah ina Abdul Shamaki?
Ya tafi masallaci kuma daga nan zai wuce gida.
Ok, to da Allah ki ji ki kira mun shi yanzu yanzu, ko kuma kira mun shi a wayanci kafin ki kira mun shi.
Ok to.
Anya yarinyar nan ta zuba guban nan kuwa?
Ranka daɗe, ta zuba. Abin da ya tabbatar min da haka, yarinyar nan tana da natsuwa, in aka sa ta abu za ta iya yi.
Ni ma abin da na fuskanta kenan, mun duk abin da muka ce ta za ta iya yi, saboda na ga alamunta kamar ba ta da tsoro.
Ba wai ba ta tsoro ba ne. Kawai ta tsani MD ne. Shi yasa ba ta shakkan yin duk abin da zai kai shi.
Oh God.
Ki dalla ka mana shiru, ana ganin ka kamar namiji.
Yanzu me abin yi? Na tabbata yanzu likitoci za su lura cewa an yi attempt ɗin da kashe shi ne. Kuma ba abin da zai hana a yi bincike.
Za su ba sai binciken ba. Saboda dan ma suka yi binciken, image ɗin asibitin su ne za su bata.
Yanzu wai babu wani abu da za mu iya yi, shi kenan mun hakura ya taso mu asirin mu ya tonu mu shiga uku.
Mai gida, idan har za su ci gaba da yadda da Jamila, insha Allah mu kuma akwai hanyar da za mu sake bi.
To ta yaya?
Yawwa. That is my plan B. Duk abin da zan yi ina ajiye backup saboda ɓacin rana irin wannan. Wannan gubar da na bata, bayan an sallame shi ya koma gida, za ta iya barbaɗa mai a cikin abinci. Ita amfanin gubar za ta bi kayan cikinsa ta yi fata-fata da su ba tare da yana jin wani reaction ba. Kaga ko likitoci sun hau kansa ya zama gawa. Koya.
Ban taɓa tsammanin wankin hula zai kai mu dare ba. Na da cewar haka an fara kukan mutuwan MD.
Iliya, dole zai mutu. Domin idan ba mu kashe mutumin nan ba, ba mu da sauran farin ciki a duniya. Keti, yaushe za ku haɗu da Jamila?
Tun da ta mun waya nake lissafi, yanzu bai kamata in yi saurin haɗuwa da ita ba. Mu ɗan dakata kaɗan tukunna mai gida, in an sallame shi sai mu kira ta, sai mu ga menene plan B ɗinmu.
A sallame shi, a sallame shi, baka da magana sai a sallame, ana sallaman shi asirin mu ya tono ayi.
Moses!
Aka sallame shi ai mun mutu.
Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa.
Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan?
Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga kamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mu Unity.
Unity! Sarkin aiki!
Unity Coffee, sarkin daɗi. Unity Coffee, sarkin kamshi.
A'a, ba wannan ba, yanzu kai kana ina? To sa su sa min tuwo guda uku, sai a sa min kifi guda huɗu.
Haba Alhaji, yanzu na sha wahala na dafa ma kifin nan a ce ko kaɗan baka ci ba?
Ya zan je kasuwa in siyo kifi ɗanye yana ƙarni, in kawo gidana a dafa yana ƙarni bai daina ba?
Wallahi Alhaji, kifin nan ƙarnin tsiya ne da shi, ina ga ba na kogi ba ne, na kududdufi.
Ko kuma ke ce kududdufin ba? A ce ku har yanzu ba ku gano abin da zai dinga gyara muku farfesu da mai gida zai dinga ɗiba yana kawo baki na fita kunya ba.
Ma ai na sa kori da tamfa a ciki.
Da kika sa kori da tam kin sa ni kamfanin Rahama Spices Powder shine zaki ga haka, wallahi sai na tafi.
Tsaya, na gano matsalar, dan Allah Alhaji ka taimaka.
Wallahi sai na tafi.
Dan Allah Alhaji. To Alhaji, ina na cikin nan?
Na cinye.
Ku inganta gidajen da Rama Spices Curry Powder da kuma Thyme na kamfanin Rama don saka mazajen ku nishaɗi da walwala. To Alhaji, ya magana tafiya?
Na fasa tafiya.
Domin inganta ɗanɗanon girkinki, ki zama tauraruwa a cikin gidanki, to ki riƙe Rahama Spices Curry a matsayin sirrinki.
Rahama Spices Curry.
Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartar Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ungorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau. Thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Dakta, ni ba zan ce komai ba. Ka san ni kuma ka san halina. Kuma ina ganin ko bana nan za ka iya ba da shaida a kaina. Haba, haba datta, haba datta. Ni ne sanadiyan kashe wani? Na tabbata ba abin da za a kwaɗaita min na iya ko da cire farcen wani ne.
Kaga ya isa haka Abdul, dakata haka nan. Ai na gaya miki tun kamun yanzu. Abdul is not capable, ba zai iya aikata irin wannan abin da kike faɗa ba.
Kaga, ko dai akwai wata barazana da aka yi maka, ko akwai wani naka da aka riƙe aka ce dole dole sai ka yi aikin nan.
Wallahi ko ɗana aka riƙe sai dai a kashe shi. Ni da na san duk wanda ya kashe ran mumini wuta zai shiga, wutar ma mai raɗaɗi da azaba ga kuma la'anar Allah. Ni da na san duk wanda ya kashe ran mumini mutum ɗaya daidai ne da ya kashe dukkan al'umma.
Abdul, daidai wane lokaci ka ɗaura masa ruwan nan?
Ƙarfe 6 ne, 6 daidai.
To kin ga mai nasara kuma ya fara reacting ne wuraren 8 da wani abu haka.
To dai Idan har haka ne, to ba shi ba ne. Domin idan ruwan da ya sa masa da guba a ciki, tabbas minti 5 kaɗai ya isa ya rikici. Zan koma gurin patient ɗina, domin bai kamata a bar shi shi kaɗai ba.
Ba damuwa dakta, za ki iya zuwa, amma ina so ki san cewa ba zan bar wannan maganan ba. I will never let it slide haka nan. Dole zan ɗauki mataki. I will get to the root of this.
That should be the case.
Amma ka kwana da cewa za ka amsa tambayoyi, saboda dole na involving jami'an tsaro a cikin wannan issue ɗin. Kuma as it is, ni kaina ina ga ba za su bar ni.
Ba komai chief, a shirye nake.
Me MD ya yi musu ne? Me ya yi musu? Haba, haba.
Ranka ya daɗe, wai su waye?
Ba za ka sani ba ne. Akwai wanda suke so sai sun raba MD da duniya, kuma wallahi na san za su yin haka.
To wallahi tallahi ba su isa ba, saboda MD gamji ne, sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Babu abin da zai samu MD, babu wanda ya isa ya kashe MD, wallahi sai dai in kwanansa ne ya ƙare, wallahi ba su isa ba.
Insha Allah babu abin da zai sami MD. In ma akwai wanda suke su cutar da shi din ne, to insha Allah ba su isa su yi masa abin da Allah bai yi masa ba.
Kwarai kuwa.
Ni abin da ke damuna ma shine wai ba ta aka faru ne. Wai ta aka yi ne ma wai har aka wai wannan kila ba kamar yan sanda ba.
Ah, ai ba kama ba ne, yan sanda ne. Lalle zargin da ake ya tabbata, so ake a kashe MD.
Kai ka je can, kai ka je can, a rufe kofofin asibitin nan gabaki ɗaya, kada bar kowa ya fita. Kun gane? Ku kuma mu je gurin likita da ku.
To mu ko me namu a ciki?
To ni ma dai To shi ne ma abin da na gani.
Akan me za a hana mu fita?
Kai. To me kayan sanda nan?
Yawwa, officer.
Doctor.
Yanzu ake ce mun ka ba da directive a rufe gate, ba shiga ba fita. Na ce na san yes.
Doctor, mun dakatar da kowa.
Okay.
Sannan ina so a mun identify din dukkanin mutanen da suke tare da shi yau. Waɗanda suka zo da kuma waɗanda suka fita.
Muna da list ɗin sai kuma kamar yadda na gaya maka, duk wani information da kuke buƙata regarding wannan binciken za mu providing muku.
Sa'an nan daga yanzu zan ba da mutum biyu wanda za su kasance a ƙofar ɗakinsa. Ba wanda zai je inda yake, duk kusancinsu kowaye ne.
Officer, kowaye?
Yes, ko uwa ne ko uba. Hatta likitocinka ma sai waɗanda ka amince da su.
Okay. In that case ina ganin Dr. Asiya ce kaɗai za ta kasance tare da shi.
Good. A nuna musu inda yake. Listen, kar ku bar kowa je inda yake. Idan na ce kowa, ina nufin kowa ya please.
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar da gaske ne, ko mafarki nake yi? Kada dai labari na.
Maryam, kin tashi?
Ƙarshen mai butulcewa a soyayya.
Jamila, ina mijina? Yana tare da doctors.
Mafarki mai ban tsoro. Wai Mai Nasara ya mutu. Likitoci sun taru a kansa. Bakinsa duk kumfa. Jamila, me ya samu mijina?
Maryam, ki haƙuri, kar ki damu. Mai Nasara na nan lafiya. Dan doctor sun tabbatar mana cewa zai samu sauƙi.
Jamila, kai ne in ga mijina.
Maryam, Maryam, kar ki fita. Maryam, zaun, Maryam, kwanta don Allah.
Hankali na ba zai kwanta ba, Jamila, sai na ga mijina.
Maryam, ki kwanta, bayan da za ki fita a wannan state ɗin, ki yi haƙuri.
Jamila, ki kai ni in ga mijina. Na ina mayafi na.
Tsaya ki ji labarina, dan za ki gane nufina. Sanki ya shiga raina, ya wuce matakin ƙauna.
Kyan
Bani da kowa, bani da komai. Rashin ki lalle zan rasa komai.
Ina da takalmi.
Kimin alfarmar so, zana baki labarina. Zana baki labarina. Labarina.
Nan ne. Me ya kawo police nan gurin?
A nan mijina yake?
Waye mijin naki? Alhaji Mai Nasara. Matarsa ce. Yanzu ta farka daga bacci. Ɗazun ta faɗi sanadiyar halin da mijinta ya shiga ciki. Don Allah ku bar ta shiga ta gan shi.
Ba ba mu dama ba, an ce kar kowa ya shiga cikin ɗakin nan.
Matarsa ce fa.
Ba zai yiwu ba, Hajiya. Dokar da aka bamu aka ce ko da babarsa ce.
Allah sarki. Ba shi da uwa, ba shi da uba. Ni kaɗai ce ta kusa da shi da yake da shi, don Allah ku banda in ga mijina.
Ki haƙuri, Hajiya. Sai an yi lifting na dokan tukunna. Ki koma ki kwanta. Ba ba mu dama ki shiga.
Ofisa. Dan Allah ku rage hayaniyan nan. Ya dai?
Ni matarsa ce. Dan Allah ki banni in shiga ko na minti ɗaya ne in gan shi.
Ke ce matar tasa?
Eh. Ke ma an gaya miki cewa ni ce sanadiyar zuwan sanan ko?
No, I don't care. Ba abin da aka gaya min. Sannan ki sani ba ni na sa dokar ba za a shiga ɗakin nan ba. Idan har ganinsa kuke so, ku je ku ga mai gidansu. Ko ya tafi ne?
Yana nan, bai tafi ba.
Yanzu dan zan ga mijina sai na nemi izini gurin wani? Wallahi ba ku isa ba.
Maryam, don Allah ki ƙyale su. Kar ki tada hankalinki a nan. Kin san in Mai Nasara ya ji kukanki, komai zai iya faruwa.
Wallahi babu uban da isa ya hana da ganin mijina.
Shin ko kun san cewa istimna'i na haifar da illoli masu yawan gaske a jikin ɗan adam? Alhamdulillah, kuna tare da shugaban cibiyar bada ingantattun magunguna na Alfa'ida Islamic and Herbal Medicine. Cibiyar Alfa'ida muna ci gaba da binciken ilimi da nazari akan itatuwa daga cikin littattafai na magabata. Ina masu aikata istimna'i? Wannan magani na Alfa'ida Masturbation Flusher yana magance dukkanin illoli da istimna'i ya haifar maka, ko kuma matsala ta low sperm count, ko matsala ta rashin haihuwa. Sannan wannan magani ita ce magani da cibiyar Alfa'ida ta shahara wajen ba da ita ga masu cutar HIV, kuma suna rabuwa da wannan cuta cikin wata 3. Sannan cibiyar tana karɓan rabin kuɗin magani, bayan ka warke sai ka ba da rabin kuɗi bisa amana. Mu sani cewa kowace cuta tana da maganinta. Sannan cibiyar Alfa'ida tana tura saƙon maganinta a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci. Ina masu fama da matsala ta raunin mazakuta? Cibiyar Alfa'ida tana ba da ingantaccen maganin rauni na mazakuta, kama daga kan saurin inzali, rashin ƙarfi, ɗaukewar sha'awa da ma matsala ta sanyi kowace iri. Har ila yau, cibiyar Alfa'ida ta samu shaida akan maganinta da take badawa ga masu cutar sikila, kuma su rabu da wannan cuta Cikin wata 3 duk tsananinta insha Allah. Wannan cibiya ta Alfa'ida ta ƙware wajen ba da maganin cuta ta hepatitis B, wato ciwon hanta. Mutanen Nijar, muna tura saƙon maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin Nijar. Muna ba da maganin ciwon olsa, ciwon koda, cutar sikila, ciwon siga da ma matsala ta hawan jini. Sannan cibiyar tana ba da maganin matsalar shafar aljanu, iska, sihiri, sammu. Ku kira waɗannan lambobi domin samun ƙarin bayani a wajen ma'aikata.
Sarautar Talba tana bukatan wani jajirtacce, amincacce, mai amana da kyautatawa wanda yake son mutane. Haka yasa aka ga babu wanda ya dace da wannan sarauta ga Talban Hausawan Afirka in ba Ambassador Alhaji Dr. Aliyu Yaro ba.
Zan ɗauki kamar Talba mutum ne mai gaskiya, mai riƙon amana.
Talban Hausawan Afirka. Alhamdulillah, Talba amini na ne, mun daɗe muna tare.
Halin shi alhamdulillah, lafiya lau, akwai kyauta.
Da son ganin ci gaba al'umma da matasa.
Wanda aka tabbatar da integrity nasa.
Kowa ya tabbatar da ingancin Talban Hausawan Afirka. Ambassador Aliyu Yaro mutum ne mai mutunci da karamci da girmama mutane. An yi naɗinsa a masarautar Sarkin Hausawan Afirka da ke Kano.
Allah saka muku alkhairi, kuma Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Zauna daidai mai horon talakawa, zauna daidai mai taimakon talakawa, kimtsi gyara sannan a lafiya, kimtsi gyara sannan salamun alheri.
Labari na, labari na, labari, labari, labari.